Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Haka ne ai. Dama aiki ai ta ce. Wato hakan yana nuna min cewa kin yi aure bayan mun rabu kenan ko?
A'a, ni tun da muka rabu da kai ban sake yin wani aure ba.
Ha? Baki ƙara aure ba? To ya aka yi wannan ta zama yarki?
Kamar yadda na gaya maka, wannan yarinyar da kake gani diyarka ce kuma jininka ce, kai ne mahaifinta.
Ke Habiba, wannan wace irin magana ce? Ta yaya zaki ce min da cikin take gaba gidan nan? Kar mu haka da ke.
Ni kaina ban san ina ɗauke da ita ba. Sai bayan na koma Yola da wata ɗaya, sannan na fahimci haka. Na so tun a wannan lokacin in sanar da kai, amma sai tafiya ta kama ni zuwa Togo. A Togo ne na haife ta, kuma a Togo ne na yaye ta. Daga bisani na sa aka dawo da ita Yola. Sai dai takan je Togo ta yi wata ɗaya ko wata biyu. Ta sha tambaya ta waye mahaifinta. Nakan ce mata yana Kano, amma ni kaina ban san halin da yake ciki ba. To yanzu haka kawai sai ta matsanta wa iyayena sai sun kawo ta taganka. Dalilin da ya sa mahaifiyata ta ce in zo in kawo ta da kaina. Amma abin da nake so da kai, idan har ka amince da maganar da na faɗa maka, to idan kana ganin baka amince ba, ka yi duk wani bincike da ya kama domin ka tabbatar da cewa Hajara 'yarka ce.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To ni kuma yanzu so nake yi kai da kanka za ka ɓata kyakkyawar mu'amalar da ke tsakaninka da mai girma Matawalle. Kuma an zo wajen.
Idan na ɓata da shi sai me? Shi ya haife ni?
Yanzu ranka ya daɗe, yanzu wani mataki ka ɗauka?
Idan dai ba Habiba ta canza daga halinta da na sani ba, to na tabbata.
A'a, ranka ya daɗe. A wannan zamanin da muke ciki a yanzu, duk yanda kake da mutum lokaci ɗaya zai iya canjawa. Balantana mutum ne da kai shekarar shekaru ba ku haɗu da ita ba. Kuma ita ma daga lokacin da ta fuskanci cewa tana da ciki a jikinta, me yasa bata kira ka a waya ta sanar maka ba?
Shin idan ita mahaukaciya ce, to iyayen nata su ma mahaukata ne da ba su kira ka sun sanar maka ba?
Yanzu lokaci ne na karɓar 'yanci. Ilimi ya cika duniya. Duk wanda ya so aka danne shi to bai san yadda zai yi ba ne. Ki bani dama don Allah.
Ba laifin Matawalla ba ne. Laifina ne da tun farko ban sanar da shi ba. Dama innata ta faɗa min haka ai.
To tun da ɗiyar tana da ilimi kuma tana da wayewar zamani, ki bar ta ta nema wa kanta 'yancinta.
Kenan so kuke mu yi rigima? Yanzu ke za ki iya rigima da wanda ya haife ki?
Ba rigima ba ce, mu bayyana masa hujjar cewa ni 'yarsa ce.
Wai me yasa rayuwa take juya min ne haka? Daga nau'in farin ciki sai kuma zuwa baƙin ciki. Muddin muka zama mu biyu a gurin mahaifina, gatana da matsayina zai yi ƙasa. Matawalla zai raba mun komai nasa gida biyu ne yanzu. A maimakon da komai nawa ne ni kaɗai. Taƙamata da kuma girmana sun ta'allaka akan cewa ni kaɗai ce ɗiyarsa. Yanzu idan mutane suka gane cewar 'ya'yan Matawalla mu biyu ne, shin ita ma wannan za a dinga bata girma kamar yadda ake bani kenan? Kai, ba zai yiwu ba.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Wato mun taɓa haifar wani ɗa namiji da Habiba. Bayan ɗan ya kai wasu shekaru sai ya ɓata. Dalilin ɓatan nan nashi muka fara samun matsaloli da ita, har shi ne ya kai ga na sake ta. Amma ina mamaki, me Habiba take nufi da wannan yarinya?
Hanya ɗaya ce kawai za mu warware wannan matsala, mu je asibiti.
Ba sai mun kai ga haka ba. Zan sa ta rantse da Alkur'ani mai girma. Idan har ta yi haka, zan amince.
Babu shakka masu imani, masu jin tsoron Allah da gaskiya, ba sa iya taɓa rantsiya da littafin Allah akan ƙarya. Amma kuma waɗanda suke rantsewa da shi bayan kuma sun san ƙarya suke, yaya sunansu? Idan kuwa har kuwa akwai waɗanda suke iya rantsewa da Alkur'ani mai tsarki bayan kuma sun san ƙarya suke, ai gwara kuma mu je asibiti. Ina baka cikakken shawara, Allah ya taimake ka.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe, zan iya shigowa?
Kamar ya ki shigo bayan ban san ki ba?
Eh, ai na san baka san ni ba, amma ni kuma na san ka. Umar Hashim, Chief Accountant na babban ma'aikatar kamfanin Matawalle.
Tun daga tsayuwarka na hango ka, hakan yasa na tsayar da motar da nake ciki na zo gare ka.
Za ki iya shigowa.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranka daɗe. Yau Wasima ta shiga cikin motar tashi.
Da kyau.
Kuma sun tafi sun bar wajen. Eh, sun tafi.
Shamaki, za ka iya dawowa.
Na ce ranka daɗe, ba buƙatar na bi su, na bi bayan su, wai in bi su, ba buƙatar na bi bayan su.
Babu buƙatar hakan.
Okay sir. Okay sir. Okay. Thank you sir. Okay sir.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Alhamdulillah, tarkona ya kama kurciya.
Amma fa wannan salon da ka ɗauko salo ne mai matuƙar wahala. Kaga za ka ɓata lokacinka, ka ɓata maƙudan kuɗaɗenka.
Dole zan cimma gaci a cikin wannan al'amarin. Kaga, Alhaji Sallau, ina son in jefi tsuntsu biyu ne da tsakuwa ɗaya. A yanzu ba na buƙatar wancan filayen na wajen mataccen. Zan taka wuyan Umar Hashim domin neman biyan buƙatata. Kuma a cikin matsalar da zan sa shi akwai rusa ma'aikatar Matawalle domin tayar da tawon ma'aikatar da ta durƙushe.
Duka ɗan wannan shirin naka?
Ka jira ka ga yadda al'amarin zai kasance. Alhaji Sallau, ban fara wannan shirin ba sai da na shirya tsaf, na kuma lissafa na ga ina ribar take. Na yi bincike tsaf akan Umar, kuma na sake bincike domin sanin abubuwan da suke faruwa a wannan ma'aikatar. Wannan dalili ne yasa na bullo masa ta wannan hanyar.
To amma shin Umar Hashim kana ganin zai iya barin aikinsa? Ya bi wannan hanyar da yake ganin ba shi da wani tabbas a kanta?
Alhaji Sallau, Umar Hashim mutum ne mai son gaskiya a kodayaushe, mai kuma ƙoƙarin ganin an aiwatar da ita. Wannan dalili ne ya sa na san cewar zai biyo ni. A lokacin da ya biyo ni, zan yi amfani da damar da ya bani. Ni kuma zan ƙoƙarin lalata masa rekod na rayuwar shi. Daga ƙarshe sai in yi watsi da shi.
Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata a ranakun Juma'a, Asabar ko Lahadi. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.
Com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Doctor, ina so a gwaje-gwajen da za ka yi idan ka tabbatar da wannan yarinyar ɗiyar Matawalle ce, to ina son to ka canza sakamakon zuwa ba 'yarsa ba ce. Don haka ka faɗi ko nawa kake so zan baka. Ok? To shikenan.
Hankalinki ya tashi ko? To amma me yasa zaki ji babu daɗi? Ni ya kamata na yaƙi al'amarin nan ba ke ba. Saboda ni za a yi wa kishiya.
Wai me yasa ko da yaushe ni da ke tunaninmu yake zuwa iri ɗaya ne?
Idan wannan yarinyar ta tabbata diyar Matawalle ce, ya zami?
Hakan ma ba zai yiwu ba, domin likitanmu ne shi ne zai gwajin jinin. Idan kuma ta tabbata jinin Matawalle ce, to shi ne zai canza sakamakon.
Hakan yayi.
Sunana Darajat Kabir, amma da yawan al'umma Sima suke kirana. Ni ma'aikaciyar wannan kamfanin da kake gani ce, ba ina yaban kaina ba ne, yanda mutane suke faɗa ne a kaina. Ƙwararriya kuma jajirtacciya a harkar jarida da gidan talabijin. Tsayawa kan gaskiya, komai ɗacinta kuma komai wahalanta. Na daɗe ina addu'ar haɗuwa da irina wanda yake da ra'ayin taimakon gaskiya. Wata gwaninta da kai wacce na gani a Facebook dangane da ɓace filayen wata mata ya ja hankalina, ba ni kaɗai ba, har mutanen gari ma suna sha'awar haɗuwa da shugaba irin ka.
Habiba, na yanke hukunci. Za mu je asibiti a yi DNA test saboda a tabbatar da gaskiya.
Hakan ma ya yi.
Allah ya taimake ka. Na yi magana da doctor ɗina, ya ce ba matsala, kawai mu ƙaraso.
A babban likita na ne zai wannan aikin.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Na yi kiɗana na yi rawata, baka ce uffan ba, gashi kuma za mu rabu.
To na gode.
Ba godiya za ka yi ba, ya kamata ka amshi tayin da ne maka. Idan ka amsa, shi ne zai zama fatan al'umma a gare ka.
Wani irin tayi ne kenan? Kuma wani irin fata?
Halin ƙaƙa na kayi da kuma azabar rayuwa da al'umma suke ciki. Asarar rayuka da kuma zubar da jinin mutane wanda basu je basu gani ba. Masu gaskiya da amana irin ka ne za su iya tsamo su daga cikin wannan bala'in.
To amma kuma ni da ba ɗan siyasa ba kuma ba wani babban jigo a gwamnati ba, ta yaya zan iya taɓuka wani abu a gwamnatance?
Kada ka kalli wannan, ka kalli al'umma. Wannan abin da za ka yi jihadi ne. Idan ka ba mu dama, za mu tsayar da kai a wani shashi daga cikin mukamai, mu ne kuma za mu zama jigonka.
A bana buƙata. Ko a mafarki kuma ko a fatana da nake tsarawa ido biyuna, ban taɓa tunanin cewa zan zama ɗan siyasa ba. Ni ma'aikaci ne kuma gidanmu malinta kaɗai aka gada.
Malami ko ɗan kasuwa, ma'aikacin gwamnati, mawaƙa da 'yan fim, dukansu za su iya ba al'umma gudunmawa da gwamnati a cikin wannan halin da ake ciki.
Ta yaya ɗan fim ko wani mawaƙi za su iya bayar da gudunmawa?
Ta yadda idan za a rera waƙa ko kuma za a shirya wasu fina-finai, to a ɗora su akan doron isar da saƙon, ta yadda kowace illa ga yadda za a faɗa mata, ta yadda idan an faɗa ga kuma hanyar inda za a bi a fice. Ko ya ka gani?
Na yarda da ke. To amma abin da nake so ki sani, idan har ana so al'umma su gyaru, dole sai an dawo ana ganin girman malamai. Kuma ya zamanto su ne fitilar mu, ba don saboda komai ba sai don cewa wanda ya san Allah shi kaɗai ne zai iya sanin inda matsalar bayansa take, domin ya bi ya kuma ɗinke ta. Sanin kanki ne, idan za a yi bayani da gaskiya, al'amura da yawa duk sun lalace. A da idan kana iya rayuwa da ₦10, a yanzu sai a ₦1000 za ka rayu.
To yanzu ina al'amuran da suka taɓarɓare su muke so mu yaƙa kuma mu kawar da su.
Lala ɗan fito daga waje. Ga hanya nan, za ki iya tafiya. Na gode da kyakkyawan fatanki.
Menene ya zafi haka? Shin na gaya maka mara daɗi ne?
A'a, ba ki gaya min mara daɗi ba, amma dai kin gaya min abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya za mu iya gyara ɓannan shekara 40 ko 50 a wannan lokacin?
Ya kamata mu rinƙa yi wa Ubangiji kyakkyawan zato. Masu cewa ƙasar mu ba ta gyaru ba, sun kuskure daga fahimtar falala Allah. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma cewa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ta yaya aka yi aka ɓata? Ai da ƙasa a gyara take. Yanzu mun yarda da cewa an ɓata, gyara kuma sai ya gagare mu. Kamar yadda ɓarna take fara daga ɗaiɗaiku, haka shi ma gyara yake fara daga ɗaiɗaiku. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin suratul Ra'adi aya ta 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lahu mu'aqibatin min bayni yadayhi. Lalle ga Ubangiji akwai masu bibiya da suke ainihin karɓa daga umarninsa. Wa min kalfihi, da kuma abin da zai gabatar da kuma wanda ya gabatar ɗin. Ya hafazunahu min amrillah. Sukan haddace shi, suna kiyayewa daga umarnin Allah. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, la yughayyiru ma bi qaumi, baya canja abin da yake ga mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai dai idan sun canja da kansu. Wa iza aradallahu bi qaumin, idan Allah ya nufa ga mutane su'an, wani mummunan abu, fala maradda lahu, to babu mai iya juyar da wannan abun in ba shi ba. Wa ma lahum min dunihi min wal, domin ba su da wani majibinci kuma bayan Allah. Don haka duk sanda al'amura suka lalace, to dole gurin Ubangiji za a koma, shi kaɗai ne zai iya gyarawa.
Ranka ya daɗe, na ji dukkanin jawabanka, Yanzu ba tare da ɓacin lokaci ba, za mu je za a yi muku gwajin DNA. Shi wannan gwaji ba dole sai jini ake aunawa ba. Za mu iya ɗaukar yawun bakinku ko mu zari gashi mu auna da shi. Wannan gwajin shine zai tabbatar mana da cewa wannan jininka ne ko ba jininka ba ne.
Ina buƙatar hakan saboda ya samu yaƙini.
Wace ce za a ɗauka jinin nata?
Wannan ce, ranka ya daɗe.
Yaya sunanki?
Hajara.
Hajara? Hajarawa?
Hajara Abubakar Matawalle.
Hajara Abubakar Matawalle. Hello? Kina ina ne? To ki zo ofis ɗina yanzu.
Amma dai za mu samu sakamakon yau ko?
Eh, a ba damuwa yallaɓai, za ku iya samun result ɗinku yau. Sakamakon yanzu akwai injin da ya zo yana yin aikin a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda idan da a kwanakin baya ne zai iya ɗaukar kamar kwana 2 haka ko 3. Amma idan kana hanzari za ka iya tafiya gida, sai in sa a kawo maka shi gida result ɗin.
A'a, za mu jira saboda ina so a yi komai a gaban iyalina.
To ba kuma, ranka ya daɗe, kaɗan jira kaɗan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sanusa.
Yawa sun. Ki taking this patient ku je za a yi gwajin DNA ne.
Okay, sir. Ta ku zo mu je ko?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Duk abin da za ku siya a cikin kasuwar Kantin Kwari.
Duk abin da za ku saya a kasuwar Kofar Wambai ko Hajji Kam.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Sabon Gari.
Mun tanada su guri guda a Ke Lulu Shoes and Gallery.
Ku yi zuwa ɗaya Ke Lulu Shoes and Gallery, ku tafi da komai da kuke buƙata.
Ku guji bulayi, ku kauce wa juyayi, ku yi sayayya mai matsayi a inda ake yayi.
Idan kana son kaya masu nagarta, Ke Lulu za ka zo hankalinka ya kwanta, kar ka yi wa kanka mugunta.
Ku yi zuwa ɗaya, wuri ɗaya da zuciya ɗaya, mu mai da ku na ɗaya ta ɓangaren ado.
Ku ba mu dama, mu ba ku dama, a dama da ku a wuraren kece raini.
Ke Lulu Shoes and Gallery na nan a number 5 Block C kan titin IBB jikin masallacin Idi. Sai kun zo, muna jiran ku.
Kuna iya neman mu ta lambobin waya kamar haka. Ke Lulu Shoes and Gallery, inda ake zaman jiran ku.
Lale marhaban da zuwa Emirate College of Health Sciences and Technology CBT Center. Da gani babu tambaya, ECOSAT CBT Center gagara gasa ce a ko'ina. Samfurin laptop ɗora na a cinya har 550 bisa kulawar ƙwararrun ma'aikata da ke tabbatar da kun samu nasarar buƙatar ku. A ECOSAT CBT Center ba ku da wani kokwanto ko jimami na wutar lantarki, wurin ajiyar abin hawa, makewayi ko cikakken tsaro don mun tanadi kowannensu.
A Ecosat CBT Center muna rajistar JAMB, WAEC da NECO da kuma yin jarabawar UTME da kowace irin jarabawa. Sannan muna ba da horo na musamman ga ma'aikatan ma'aikatu daban-daban. Haka muna ba wa 'yan siyasa damar taimakawa matasa da sana'ar dogaro da kai. A garaɓasa ta musamman za mu ba da ragi ga ɗalibai 100 da suka riga zuwa Ecosat CBT Center rajistar JAMB. Haka za mu yi ragi ga duk makarantar da ta kawo ɗalibanta rajistar JAMB. Ecosat CBT Center, inda ba ƙasa.
Yawa Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya buɗe, wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile kake magana?
Ai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Mishadda.
Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Tex.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class.
Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mu 'yan Kannywood. Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SD.
Rai dangin goro ne, zamani yayi ne, sutura kuma adon jiki ce. A kamfanin Giya Tudu Universal Concept mun tanadar muku jerin kayayyaki don ku fito ku yi ƙwalisa, tun daga atamfofi, materials, laces, Kampala, shadda gezna, Swiss lace da sauran kayayyaki na gani na faɗa. Muna bayar da sari cikin sauƙi da kuma gwangwaje masu sayan daidai. Giya Tudu Universal Concept muna nan a shago mai lamba 10 da kuma 11, Lukoro House da ke Unity Road, Kantin Kwari a Kanon Dabo, Najeriya. Ko a kira mu a lambar waya 09066652362 ko 09135469777. Hakanan ana iya magana da mu don yin sayayya ta online a lambobin da muka ambata, sannan mu aika da kayan har inda ake buƙata ba tare da wani tararrabi ba. Giya Tudu Universal Concept, daga kanmu an yi ƙurin kus.
Nan za mu shiga. Ina? A kinga. Mu nan za mu shiga. Kullum ana gaya muku inda ku rinka sayan kaya masu kyau, sai ku rinka cewa ko wani guri za ku. Mai Gobir gashi. Mai Gobir Global Service. Duk inda ake neman kaya masu kyau, idan kika shiga shagon nan zaki samu. Amma ku an tura ku je ku dinga siyo mana kaya ya maya.
Faɗin Najeriya, sai kun zo.
An yi sabgogi na ƙawayena, an yi tarurruka na 'yan uwana. Abin takaici ma shine hatta kula da gidana ma yana neman gagarana da kaɗan da kaɗan. Domin wannan ciwon da na raina yana neman hana ni walwala a cikin rayuwa.
Ya zama dole in yi amfani da shawarwarin da ƙawayena suke bani. Na riƙi cibiyar Alhikima a matsayin babbar ƙawata domin share min hawayena akan cututtukan da suka dabaibaye min rayuwa.
Cibiyar Alhikima lallai alkhairi ce, domin ƙawata ta tabbatar mini da cewa suna da magunguna ingantattu na matsalolinmu mu mata, ga kuma sauƙi da rangwame da rahusa.
Da haka nake kira da babban murya ga 'yan uwana mata, don ki sani sai kin kula da kanki sannan za ki samu matsayi a gurin mai gidanki. Ku dogara ga Allah, cibiyar Alhikima da shi ta dogara, shi yasa ta yi fice a faɗin duniya.
Ga dai Alhikima Medicine, cibiyar haɗa magunguna, su ne ke yi maku addu'a Allah tsara Najeriya.
Ko kun san yadda za ku kare social account ɗinku daga hacking irin su Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp ko kuma email account? Domin sanin hanyoyin da za ku kare social account ɗinku daga hacking, da buƙatar ku ziyarci YouTube channel ɗinmu mai suna Sa'al Amin, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyi mashimmai da suka danganci wayoyin Android da kuma iPhone, da kuma sanin muhimman abubuwa da suka shafi yanar gizo-gizo wato internet, da kuma bayani akan yadda ake hada-hadar kuɗin intanet wato cryptocurrency irin su BTC, ATH, BNB, XRP da kuma TRC da dai sauransu.